Najeriya ta kasa samar da gangar ɗanyen mai miliyan 1.5 a kullum. Tsohon ministan wutar lantarkin Najeriya zai yi rayuwar shekaru 75 a gidan yari. Hukumar NDLEA ta kama tabar wiwin sama da biliyan 10 a tashar jirage. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Najeriya ta kasa cimma ka'idar samar da gangan ɗanyen mai miliyan 1.5 a kowace rana da ƙungiyar ƙasashen masu fitar da man fetur ta duniya OPEC ta amince mata da shi. Hukumar kula da harkokin man fetur ta sama ta Najeriya NUPRC ta bayyana cewa matsakaicin yawan ɗanyen mai da ake samarwa a kullum ya kai kusan ganga miliyan 1.4, wanda ya kai kusan kashi 99 cikin 100 na ƙa'idar ta OPEC. Rahoton ya nuna cewa har yanzu Najeriya bata iya cika ƙa'idar OPEC ba ta samar da ɗanyen mai akai-akai, yayin da jimillar yawan man fetur da ake samarwa ya ci gaba da kasancewa ƙasa da ƙa'idar ganga miliyan 1.84 a ranar da aka amince da ita a kasafin kuɗin shekarar 2026. Jam'iyyar ADC ta sanar da yin sauye-sauye a jadawalin zaɓen fidda gwaninta domin babban zaɓen shekarar 2027, tana mai cewa an yi hakan ne bisa buƙatun da masu neman takara suka gabatar tare da la'akari da tsare-tsarenta. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ADC ta ce sabon jadawalin ya shafi wasu zaɓaɓɓun ayyuka a tsarin zaɓen fidda gwani, yayin da sauran ranakun da aka sanar a baya za su ci gaba da kasancewa yadda suke. Sakataren tsare-tsaren jam'iyyar na ƙasa, Chinedu Idigo, da kuma sakataren yaɗa labarai na ƙasa, Bolaji Abdullahi, suka sanya hannu a sanarwar. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta yanke wa tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman hukuncin ɗaurin shekaru 75 a gidan yari bisa laifukan karkatar da sama da naira biliyan 33. Mai shari'a James Omotosho, wanda ya yanke hukuncin, ya ce kotu ta same shi da laifi a dukkanin tuhume-tuhume 12 da hukumar EFCC ta shigar a kansa, inda ya umarci cewa hukuncin za a gudanar da shi a jere da ya kai tsawon shekaru 75. Omotosho ya ce rashin halartar tsohon ministan a kotu da kuma ranar da aka ɗage shari'ar a baya wani yunƙuri ne na hana shari'ar gudana yadda ya kamata. Shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa, Hakim Baba Ahmed, ya bayyana dalilin da ya sa Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso suka kasa shiga PRP gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Da yake magana a wani shirin siyasa na gidan talabijin na DITV Kaduna, Baba Ahmed ya ce tattaunawar da aka yi tsakanin PRP da 'yan siyasar biyu ta rushe ne bayan da rashin amincewa kan sharuɗan shiga jam'iyyar. A cewarsa, Obi da Kwankwaso ne suka fara tuntuɓar PRP domin yin haɗin gwiwa, kuma tattaunawar ta kai matsayin da aka ba da shawarar kafa kwamiti domin ci gaba da tattaunawa. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama tabar wiwi mai yawa da ake kira Canadian Loud. A cewar rahoton jaridar Punch, wiwin mai nauyin kilogiram 4,173.5 da kuɗinsa ya kai sama da naira biliyan 10 a tashar jiragen ruwa ta Tin Can Island da ke Lagos. An samu nasarar kama kayan ne bayan tattara bayanan sirri da sa ido na musamman da kuma bibiyar kwantenar da ta ɗauko kayayyakin, wanda aka rinƙa sauya mata jirgin ɗauka sau da yawa bayan ta bar garin Toronto da ke ƙasar Canada a ranar 28 ga watan Maris. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin hukumar NDLEA Femi Babafemi ya fitar a ranar Laraba. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Najeriya ta kasa samar da gangan ɗanyen mai miliyan 1.5 a kullum. Tsohon ministan wutar lantarkin Najeriya zai yi rayuwar shekaru 75 a gidan yari. Hukumar NDLEA ta kama tabar wiwin sama da naira biliyan 10 a tashar jirage. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.